Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan mun yi Juma'a lafiya, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikinta. A baya mun tsaya ne a inda wata 'yar iskar dariya Mairo ta hau ƙyalƙyalawa. Ita ma Finat da bata san dariyar mece ce ba ta hau ƙyalƙyalawa. Finat kenan, Allah dai ya kai mu lokacin. Maryam ta ce bayan ta dakata da dariyar, amin antinmu. Shiru suka yi sannan Finat ta ce, anti, ki yi kwance-kwance, ki yanko kuɗi gurin tsohon Amrat, mu fara gyare-gyare. Dan sai ya kasa gane ki. Ai ya ɗebo ruwa, kin san me? Yanzun fa yawo ya gan mu. Dan sai na tabbatar kin zama tauraruwa, ni dai ban san kayan gyare-gyare na mata ba. Amma zan binciko mana duk abubuwan da suka dace, muna nan komai zai zo mana ta waya. To duk na ji ta gidan Ansar, Allah ya kai mu. Ita dai Maryam ta faɗa haka don ta rabu da tuno mata da zancen auren da Finat take yi ne, amma ba za ta iya wani karɓar kuɗi gurin ya Fawaz ɗinta ba. To me za ta yi da kuɗi ma? Kwanan Fawaz 3 a tafiyar da ya yi ya dawo, cikin kwana ukun nan raba dare suke yi da zumatun shi, babu abin da yake sanar da ita sai kewarta da ɗumin jikinta da ya yi. Baya jin nutsuwa a tare da shi, kallonta kawai idan ya tuno yakan bar abin da yake yi, surutu dai iri-iri. Fannin Maryam ta shirya tarba ta musamman wa ya Fawaz ɗinta tare da taimakon Finat. Abinci ma Finat ta ce yau su shiga kicin su tsara masa mai ɗaukar hankali. Haka aka yi, sun shirya masa girke-girke masu daɗin ɗanɗano da kallo a idanu. Haka fannin drinks nan ma ba laifi, sun kawo light. Ita kanta Mairon jikinta ya sha gyara ba ɗan kaɗan ba. Fatarta ta sake haskawa fiye da yadda take haskawa sakamakon hutu da yake ratsa ta. Ta sha kitso ƙanana kamar kullum, cuku aka mata sai wasu da aka zubo su a gaba irin ɗauke hankalin mai gidan nan. Ta sha zanen jan lalle a hannu da ƙafa mai masifar ɗaukar hankali. Ba tare da saninta ba Finat ta nemo mata wani haɗin a gurin wata WhatsApp friend ɗinta na gyaran jiki wanda baya cutarwa, irin wanda ake haɗawa da kai. Direban Hajiya ta sa ya kai ta ta haɗo kayan da take buƙata, ta zo ta haɗa su duk ba tare da ta sanar da Maryam abin da za ta yi da shi ba. Sai da ta kammala sannan ta ba wa Maryam ɗin tana cewa idan har kin yarda da ni cewar ba zan cutar da ke ba, don Allah ki shanye wannan ba tare da kin tsare ni da tambayoyi ba. Murmushi Maryam ɗin ta yi ta karɓa ta shanye ba tare da tunanin komai ba. Haka ta yi ta yaudare Maryam ɗin sai da ta kusan shanye haɗe-haɗen kafin yamma. Zuwa lokacin ita kanta Maryam ɗin ta fara zargin abubuwan da Finat ɗin take ɗirka mata, saboda yanayin da take ji a jikinta, amma babu yadda ta iya da rigimar Finat. Dole ta karɓi sauran da alƙawarin za ta shanye after Maghrib. Duk lungu da saƙo na side ɗinsu ƙamshi yake yi na sassanyen turaren ɗaki. Gaba ɗaya sun turare ko'ina da zallar ƙamshin 'yar Borno. Lallai Finat da zafinki. Wasu shaiɗanun riga da siket Finat ta zaɓa mata masu fitinannen kyau, daga gani za su yi wuta. Riga da siket ɗin duka purple ne masu kwalliyar golden paint. Sai wani haɗaɗɗen belt a jikin siket ɗin. Ribbons da Mairo ta yi amfani da shi ma purple ne, haka kamammen abin hannunta. Da agogon da ta saka, ni kaina sai da na sara wa Finat, domin ko Fawaz ya ga mirror ɗinsa a yau, sai ya sara wa zumar tashi saboda kama jikinta da ta yi yau ba ƙarya. Tunda Finat ta ga ƙarfe 5:52 ta hankaɗa ƙeyar yaran zuwa ɓangaren Hajiya don ta san Oga Yaya ya kusa dawowa. Ai kuwa da dawowa bata daɗe ba tana tsara wa Maryam irin salon jan hankalin da za ta masa suka jiyo jiniya na tashi. A gurguje ta jaddada mata ƙarasa shan haɗin nan ta fice daga side ɗin. Ya ɗau lokaci a gurin su Hajiya amma gaba ɗaya hankalin shi na gurin zumatin shi. Sai da suka gama gaisawa da tambaye-tambaye kafin ya tashi ya wuce side ɗinsu. Yana wani irin sauri irin na jaruman maza. Da sallama ya turo ƙofar ya shigo yayin da ƙamshi ya fara farautar masarrafar numfashinsa.
Daidai lokacin ita kuma Mairon jin Fawaz ta fito daga ɗakin barcinsu ta ji sallamar. Cikin salon rigimar da Finat yau ta yi ta nacin huɗubarsa a gare ta, ta amsa masa sallamar. Kallonsa ya mayar gurin da ya jiyo sautinta, idanunsa suka sarƙe cikin na juna. Wani irin sihirtaccen murmushi ya sakar mata tare da buɗe mata hannayensa. Rungume ta yi cikin wani irin nishaɗi da ya manta yadda ake jin irin shi a rayuwarsa. Ya jefar da briefcase ɗin hannun shi, ya ɗaga ta ya fara juyi da ita a gurin. Rashin sabo ya sa Maryam ganin jiri, tuni ta ƙanƙame shi tana cewa, "Wayyo ya Fawaz, zan faɗi." Dakatawa ya da juyin, ya wuce da ita kai tsaye cikin ɗakin barcinsu, ya mata masauki a kan gado. Shi ma ya mata rumfa, sai sauke numfashi take yi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Murmushi ya sakar mata tare da ɗage mata gira ɗaya ya ce, Me zai sa ki faɗi bayan kina tare da garkuwarki? Ai idan Fawaz na nan babu faɗuwa kowane iri ne cikin rayuwar Mira. Har abada insha Allah." Cikin rigima da wani shauƙi da take ji ta ce bayan ta lumshe idanu ta buɗe su ta jefa masa wani fitinannen kallo cikin huɗubobin Finat, Lallai ba nasara kaɗai ne da ka kasance garkuwa a gare ni ba. Ni ce sa'a ma gaba ɗaya yayana. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya shigo da kai cikin rayuwata. Duk wannan maganganu da Maryam take fitarwa daga bakinta, shi gogon nata bakinta yake bi da kallo kamar wani tsohon maye. Hancinsa ya kai jikin lips ɗinta ya shaƙi numfashi tare da lumshe idanu ya buɗe yana mata wani irin kallo ya ce, "Zumati, kullum ƙamshi ke shawagi cikin bakinki, wai mene ne sirrin?" Farfara idanu ta wanda ya nasarar shaƙar gaske wa zuciyar Fawaz tare da taimakon mayen ƙarfenta, sannan ta ce, "Kai ne sirrin ya Fawaz." Girman idanunsa ya ƙara yana wasa da igiyar kwalliyar gaban rigar jikinta ya ce, "Ni?" Gira ta ɗaga masa tare da kanne ido ɗaya. Tsabar kamuwar da Fawaz ya yi bai san lokacin da ya haɗiye wani ɗan banzan yawu ba wanda ya yi sanadiyyar ƙwarewarsa. Tari ya fara, sai dai bai yi nisa ba ya dakata ya ƙure Mira ɗinsa da idanu yana aika mata da wani mayen kallon da yake ɗauke da manya-manyan saƙonni. Ita ma bata ɗauke idanunta ba, idanunta suna cikin nashi tana masa sihirtaccen kallon da take ƙara training gurin Finat. Tuni ta gigita tsohon Amrat ya fita a giya ya fara bata manyan darussa masu ƙarfin gaske, ko tunanin wanka da cire uniform ɗin jikinsa bai yi ba. Takalman ƙafafunsa kawai ya cire, ita ma Maryam ta taimaka masa sosai gurin tura shi duniyar gajimare, sai da Fawaz ya kai matakin ƙarshe kwatsam kiran sallah ya daki kunnuwansu da ƙarfin gaske. Wani irin barki ya ci a slow ya riƙunƙume ta a jikin shi yana maida numfashi. Tsawon minti 3 sannan ya saita bakinsa jikin kunnenta, murya cikin maƙoshi ya ce, "Mira, mu je mu yi wanka in wuce masallaci." "Mm," ta ce masa tare da gyaɗa kai. "Za mu yi wankan tare ko?" Ɓoye fuskar ta yi sosai a jikin ƙirjin shi tana girgiza kai alamar a'a. "Me zai hana?" Ya sake tambayar ta. Shiru ta cikin wata iriyar masifaffiyar kunya. Fahimtar da ya yi ya sa shi faɗin, "Dole mu yi tare domin raya sunna. Na faɗa miki babu irin wannan kunyar a tsakaninmu." Ba za ta iya wanka da shi ba, sannan kuma ba ta so ta ɓata masa. Hakan ya sa ta ce cikin kunya sosai. Muryar na sai wani sirantar da ita take yi. "Kai masallaci za ka je ya Fawaz. Idan muka shiga tare za ka rasa jam'i." Tana faɗin haka kuwa ya saurin tashi daga gadon cikin zafin nama domin ta tuna mishi girman asarar da zai yi. Bai sake cewa komai ba ya ɓalle rigar jikin shi ya cillar ya toilet cikin zafin nama. Binsa ta yi da kallo yadda yake takawa cikin jarumta ya matuƙar birge ta. Rufe idanunta ta yi ruf, hawaye suka fara gangarowa kan fuskarta. Tana jinjina al'amarin Ubangiji, wai yau ita ce Mairo take auren wannan santalelen jarumin kyakkyawa mai cikakken zati. Ga kuma uwa uba tarin dukiya, ga addini da kyawawan ɗabi'u. Wani irin kuka ne ya suɓuce mata tana tuno rayuwarta ta baya cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da yawo cikin tsummokara. Cikin dare da wuni ga azababbiyar yunwa. Yanzu kuwa rabon da ta fita waje daga sararin samaniya, rabon da ta fita waje ta ga sararin samaniya a dare har ta manta. Sai dararen zuwanta gidan su Fawaz. Jin buɗe ƙofar Fawaz ya sa ta yi saurin rufe fuskarta don ba ta son ya ga kukanta balle ta ɗaga mishi hankali. Gudu-gudu ya sanya jallabiya, daidai an kabbarta sallah kenan. Kallon gadon ya yana tafiya ya ce, "Mira, ki tashi kar ki bacci fa." Bai tsaya sauraron amsar ta ba ya fice da ɗan banzan sauri.
Buɗe fuskar ta tayi ta bi bayan shi da kallo sai da ya dawo da ƙofar ya rufe. Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta share hawayenta, jiki a mace ta sauka daga kan gadon. Ta shiga toilet ɗin. Sai da ta kammala sallar isha da addu'o'inta kafin ta bar gurin, ta je ta shirya masa abincin da suka haɗa masa kan wani haɗaɗɗen green carpet. Tana fesa turare a jikinta ya shigo tare da sallama, ya zo bayanta ya tsaya. Stool ya jawo ya zauna ya ɗora ta kan cinyarsa, suna fuskantar mirror daga ita har shi ɗin ƙurawa junansu idanu suka yi. Ta cikin madubin suna murmushi. Ɗaura kansa ya yi a jikin wuyanta ya ce, "My Mira, wane tanadi kika min ne? Kwana 3 miji baya tare da matarsa, na san ba za a rasa wani tanadi da aka masa ba." Ba tare da ta yi magana ba ta kamo hannun shi ta ɗora nata a kai ta ware tafin hannunta. Sannan ta ɗago ta cikin madubin ta aika masa da wani kallo mai matuƙar ɗaukar hankali. A hankali ya sauke idanun shi kan tafin hannunta, shi ma ɗagowa ya kalle ta da murmushi kan fuskarsa. Sannan ya ɗago hannun ya sumbaci tafin hannun tare da bin yatsun ɗaya bayan ɗaya yana sumbata. Ya sake ɗagowa ya kalle ta ya ce, "Zumati, ina son wannan abun sosai, na yaba. Allah ya miki albarka." Mai da idanunsa ya kan tafin hannunta ya sake ɗagowa ya ce, "Wannan zuciyar ta wace ce, Mira?" Ƙure shi dai da idanu sannan ta kau da kai gefe ta ce, "Wannan tsarin lallen ne." Murmushi ya ce, "Ya yi kyau sosai." Shiru suka yi na wani lokaci, ganin ya fara shinshinar ta ya sa ta yi saurin zamewa daga cinyarsa ta ce, "Ya Fawaz, abinci fa." Janyo ta ya sake yi ya ce, "Ni na ƙoshi, Mira." "Baka ƙoshi ba, ya Fawaz." Ta ce a marairaice, "To shi kenan, mu je in ci tunda kin ce ban ƙoshi ba." Murmushi ta masa sannan ya riƙo hannunta suka fice daga ɗakin. Gurin cin abincin ma da salo-salo Maryam ta yi ta yaudare shi tana tura masa yana aikawa. Har dai ta samu ya ƙoshi yana ta zuba santin drinks ɗin da suka haɗa mishi. Wai dan ma bai san Mira ɗinsa ce ta haɗa ba. Wayyo Finat, kin kashe Maryam domin kin jaza mata baƙar wahala gurin yayanki. Duk yadda ta nuna juriyarta sai da ta zo ta gaza, da ƙyar da neman alfarma ta samu kanta gurin Oga General. Duk yadda Maryam ta gwada kunyarta sai da Fawaz ya tilasta ta suka yi wanka tare sannan suka koma barci. Ya kafe wai sai ya yi sunna. To kai tunda ba farilla ba ne ba ai sai ka bar ta. Kasancewar yau ma yana da wata tafiyar amma ba ta kwana ba ya sa shi shiryawa da wuri da taimakon Maryam. Har sun zo bakin ƙofa za su yi ɓangaren Hajiya ya jawo ta baya har ta ɗan tsorata sannan ya sunkuyo sanya hannunsa ya janye kitson da suka sauko kan fuskarta. Ya haɗe bakinsu guri guda tsawon lokaci kamar ba zai sake ta ba sannan ya sake ta ya mata raɗa a kunne. "Zumati." Sai kuma ya ɗago da murmushi ya kamo hannunta suka shige ɓangaren Hajiya. Haɗe rai ya yi sosai lokacin da Finat take gaishe shi sai wani cin magani yake yi. Ita kuwa Mairo kallon shi take yi tana murmushi. Dariya fal cikinta amma ba halin ta dara. Wai haka maza suke? A ɗaka su birkice wa mace idan suka fito kuma su hau muzurai, ikon Allah. Tura Finat ɗin ya kiran Hajiya sannan ya juyo ya kalli Mairo ya kashe mata ido ya ce, "Ki yi dariyarki mana. Meye na gimtsewa?" Kashe masa ido tai tana wani shaiɗanin murmushi ta ce, "Tsaro dai jarumi." Wani abu ne ya taɓa zuciyar shi saboda jarumi da ta kira shi, amma murmushi da kashe ido da ta masa ya fi sanƙame mishi natsuwa. Kamar mai jin barci haka ya tsaya yana binta da kallo yana murmushi shi ma. Shigowar Hajiya da Finat da Idris ne ya dakatar da shi da mayen kallon da yake mata. Ya lumshe ido ya buɗe ya juyo da hankalin shi kan Idris da ya ɗane masa cinya. Ya ba shi kiss a kumatu ya ce, "Little soldier, yaya aka yi?" Yana murmushi ya ce, "Daddy, ina kwana?" "Yana aljihunka." "Mene? Shi kwanan?" Zaro ido ya tare da cewa, "Kwanan." Dariya suka ƙyalƙyale masa da shi mutanen gurin har Fawaz ɗin yana shafa kansa ya ce, "Ba ina kwana ake cewa ba, little soldier. Mun kwana lafiya ko mun tashi lafiya ake cewa." Murmushi ya yi ya kwantar da kansa a jikin shi ya ce, "To." Juyawa ya gun Hajiya yana gaishe ta. Ita ma cikin farin ciki take amsawa, Maryam ma da ta gaishe ta cikin farin ciki take amsawa da mutuntawa. "Finat, ku je ɗaki ku jira ni, zan yi magana da su." Cewar Hajiya. Hannun Idris Finat ta kama daga jikin Fawaz ta ce masa su wuce falo ta saka masa cartoon.
Nutsuwa sosai suka yi suna sauraron maganar da take yi cikin nutsuwa. Maryam, ban san ko mijinki ya faɗa miki maganar da zan faɗa a yanzun ba, amma abin da nake so da ke, ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, idan kin ji ki kwantar da hankalinki. Ina son ki sani da ke da Fawaz duk ɗaya na ɗauke ku. Yadda yake ɗana haka ke ma kike a gurina, babu bambanci. Ba zan taɓa yarda in zuba ido ya cutar da ke ba. Haka ke ma duk lokacin da kika wani kuskuren zan yi saurin ankarar da ke domin mu gudu tare mu tsira tare. Shiru ta yi na saƙon sannan ta ci gaba da cewa, Maryam, aure Fawaz zai ƙara, ba kuma zai ƙaro aure ne don ya tozarta ki ba. Zai yi aure ne kawai domin auren yin sa sunna ne. Ina so ki ba wa mijinki haɗin kai gurin samar da ɗorarriyar farin ciki a cikin zamanku. Duk da na san halayenki nagartattu ne 100%. Ba na tunanin za ki farar da wata matsala cikin zaman lafiyarku, ni kuma na miki alƙawarin in dai ni ce na haifi Fawaz, bai isa ko da wasa ya taka ki akan wata a cikin gidan nan ba. Haka ita ma wacce zai aura, ko wace ce ita, bata isa ta taka ki a cikin gidan nan ba, domin ko shi ko ita duk wanda ya cutar da ke ko ya taka ki, ni ce nan ya cutar domin ni ce mahaifiyarki. Tashin hankalinki ko na minti ɗaya ne ba na ƙaunar shi a rayuwata saboda amana ce ke a hannuna. Amanar ma ba ta kowa ba, ke amanar Allah ce a hannunmu. Kai kuma Fawaz, ka buɗe kunnenka da kyau, ko bayan raina ka cutar da Maryam ba tare da haƙƙi ba, ban yafe maka ba. Ka tabbatar ka kiyaye haƙƙin Allah da na matanka a cikin zamanku. Ka ji na faɗa maka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.